Ina haska yarinyar da torchlight ɗina sai ta fara ihu. Yarinyar ta ɗaga ido tana kallo na. Abin da nake ganin yarinyar ta yi tunani a lokacin shine, alhamdulillah, wanda zai taimake ni ya iso. Abin da na gani a idanunta kenan. Abin da fuskata ta gaya min kenan. Na ji tsoro a daren. Ban taɓa jin irin tsoron da na ji ba a irin wannan daren. Na ji tsoro, na san cewa ba zan bar ta a wurin ba. Ba haka mahaifiyata ta yi min tarbiyya ba. Shi yasa na kai yarinyar ofishin 'yan sanda. Bayan an gama komai, sai na kai ta gida da taimakon abokina. Daga nan ne muka fara kula da yarinyar.
Okay, clap for yourself.
Ooh, yeah, give me a five.
Yeah, clap for yourself.
Wata mai taɓin hankali ce ta bar yarinya a wurin, a kasuwa mahaifiyarta ta barta. Mutanen da ke kusa da wurin sun ce yarinyar ta yi kwana 3 a wajen. Ruwa ya dake ta, ta sha rana. Su ne suka ajiye mata ƙosai a ƙasa. Ta jijji ciwo, ciwuka ta ko'ina a jikinta da ma kanta. Cikinta ya yi ƙato, likita da ya duba ya ce ciwon yunwa ya kama ta. Ta riga ta kamu da kwashiorkor. Sunana Benkingsley Washara. Na yi digiri a fannin shari'a daga Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Enugu. Shekara ta 27. Yanayin lafiyar yarinyar ya sauya, ta samu sauƙi sosai, ikon Allah ne kawai. Ba ma likitocin ba ne, Allah ne, saboda abin da suka gani a jikin yarinyar. Ko babba ba zai iya yin rai ba idan ya shiga irin wannan halin. Na samu alkhairai a rayuwata sosai sanadiyar wannan yarinyar, kuma har yanzu ina ci gaba da samun alkhairai sanadinta. Yarinyar ta sauya yadda nake tunani. Yanzu ina tunani kamar wani magidanci. Yanzu ina tsara rayuwata fiye da a baya. Dama ina tsara rayuwata da kyau, amma tsarin da nake yi wa rayuwata yanzu ya fi na da. Tun bayan tsintarta da na yi, rayuwata take cikin farin ciki fiye da da. Idan ka tambaye ni wani ƙalubale na fuskanta tun da yarinyar nan ta shigo rayuwata, to zan ce maka babu ko guda ɗaya. Abin da nake tunani shine idan na gama abin da nake yi a Enugu, ba ilimi mai inganci kaɗai zan bata ba, ni da ita za mu zagaye duniya. Zan mata tarbiyya irin wadda masu hannu da shuni suke ba 'ya'yansu. Duk abin da wani ɗan adam zai ji daɗinsa, to ita ma za ta ji daɗinsa. Zan tabbatar da cewa ta yi makaranta mai kyau. Za ta yi digiri na biyu da na uku. Ni zan ɗauki nauyinta, babu abin da za ta rasa. Na san cewa zan ba ta labarin abin da ya faru da ita, yadda na tsince ta. Amma yanzu ba abin da nake tunani ba kenan. Amma idan ta girma zan faɗa mata. Ban san yadda zan faɗa mata ba, amma na san cewa ya kamata ta sani. Idan ta girma, haƙƙinta ne ta sani.